Nan kaman kwanar Galadima na bayan gari.
Eh to haka zaka gani a idonka. Amma a zahiri tazarar da ke nan da bayan duniya, bangon duniya, bai fi ba shi da tsayi. Ina kayana?
Kai nan gabas, ƙarƙashin kurin kunya, akwai wata tsamiya, ka tona haƙa ɗaya tun kai na wajen.
Na gode fa.
Ma da ki doka. Galadima. Yanzu abin da ku muke ne. Duk zaman da muka yi ne.
Daɗe kai karko sarki.
Amma a ce Yarima ya bata hannu. Kuma har ku zo ku gaya mu. Ai bai kamata ma ku zo ku faɗa mu ba. In ban ga Yarima ba kuma ba zan gan ku ba. Gaba ɗaya ku ban ga amfanin ku ba. Bari tabbata muku. Ya kamata yanzu tun da bakin ku da hankalin ku za a yi muku magana ku ansa. To ku gaya mini inda Yarima yake. Kowa ya karɓi Yarima, ku gaya mun shi kowa ne ne.
Duk inda kuka aje yaron nan, ku zo shi.
Wallahi za ta kai gare da ba in an muku magana ma ba ku ji ba balle ku ansa din. Zan sa kun san da zan tura ku.
Munafukan banza, munafukan wuri.
Ba zan idan na bar ku Allah shage dake. To bari ga ku din. Aikin banza aikin wofi. Alo? Ye? Yarima na hannunku?
Kuɗi za ka ba mu, naira miliyan 100, idan har ya kai haka a wajen ka.
Yanzu kuna ina?
Idan kimar ɗanka ba ta kai miliyan 100 ba, sai ka sanar da ni da wuri, domin na gaya maka wurin da za ka ɗauki gawarsa.
A a a ka ku illanta mini yaro. Wannan yaro da gwani shi ke guda ɗaya tak wanda Allah ya bani. Ko menene zan baku? Ya isa da shi kenan, shi kenan zan samu da zaka. Na san zan baku. A'a, maimakon in yi a ɓoye ku gaya mini me kuke so.
Billahi lazi yau ta ɓaci. Ƙur'ani sarki. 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 Sarki.
You are under arrest. Kana motsa zan buɗe maka da wannan bindigar yanzu.
La ilaha illallah. Eh sarki.
Dama na san haka za ta faru. Ai tun da aka sace kuttu, to na san komai na iya faruwa. Ƙaryar mu ta ƙare, amma dai duk bala'i ni akwai mafita.
Amma tun da ina riƙe shi.
Kwashe gawansa, kwashe gawansa. Kare kare bace, kare bace. Kwashe zai billahi. Ina dawowa zai wuce su. Mu je mu je mu je.
Sarki. Billahi lazi yana kai.
Haladu. Kar ka firgita. Ni ne dai Haladu sarkin barayi.
Haladu, wallahi wannan abin da kaga na ɗauko na riƙe. Ba zan ɓoye maka kuɗi ne.
Amma ba lokacin da za ka yi mana wannan ba ne. Don Allah kai mana ranka kai mana. Saboda yaro ne fa a hannu. Magaji ne suka kama su. Aka ce sai na ba da wannan kuɗin.
Ba za a kai musu ba. Kada ka kai musu kuɗin. Saboda ni ne na sace magaji. Na kuma kaiwa masu garkuwa da mutane. Na kuma yi hakan ne ba don komai ba saboda akwai kuttuna na tsafi da suka riƙe. Na yi alkawarin zan kawo musu magaji. Idan na kawo musu magaji za su ban kuttuna. Na yi hakan ne kuma da niyan idan na kai musu magaji, in suka ban kuttun zan sato magaji kuma in dawo da shi.
To yanzu sun baka kuttun ne?
Sun fasa.
Ke ba magaji. A ba magaji ke. Tunda suka fasa kuttuwa magana ya ƙare.
Wannan ba matsala ba ne ranka ya daɗe. A hakan akwai sauran dabaru. Saboda ina da wasu ɗamaran da zan je in yi, kuma ina mai tabbatar maka zan je in ɗauko magaji zan dawo da shi da ran shi da lafiyar shi.
Yanzu ya za a yi kenan? Ka ce kar a kai kuɗi kuma. Ka ce kada a yi komai da komai. Yanzu in ko ka kawo mani ɗana magaji wallahi. Duk wani abu da kake so a wannan wallahi ni ne ka kai.
Ni ma kuma na ɗauki alkawari daga rana mai kamata yau sata na daina yi. Na tuba ni da kaina kuma zan ɗauki kaina zan kai gurin hukuma. Abu ɗaya ne kawai ba zan daina ba. Shine gabar da ke tsakanina da Audu sarkin noma, saboda shi yayi sanadiyar mutuwar mahaifina. Wannan dalilin yasa nake ganin mutanen garin nan kowa azzalimi ne, saboda su suka je suka ba da shaidan sir a kotu. Wannan har gaban abada gabar tana nan babu fasawa.
Abin da nake tsoro Haladu, saboda alkawarin kada yake cika, saboda kai kayi wannan abu saboda kutu. Mu kutu bai da zama.
Wannan karan gaskiya ce na riƙe.
Allah taimake ka, Allah ya baka sa'a, Allah ka mana kai lafiya da kai da magaji.
Ka ci sa'a ma da ka samu dambun. Wallahi dambun nan da fiyo watan nan da ka samu ka ci sa'a. Zuwa gobe na rantse maka da Allah idan ba ka kawo kuɗi ba dambun ma ba za ka samu.
Amma fa mun raina wa sarkin barayin nan hankali.
Ai na gaya maka ya ɗauka za mu ban masa kuttun ne. Da mun ban masa kuttun da ba mu iya yin komai ba. Sha sha sha.
Ya kuke ƙananan arna, kar nake kallon ku, ni nan da kuke gani ba dai mutum ba, ba dai aljan ba, sai dai Allah. Ku kame kam a gurin arna. Kai kuma taso mutum.
Ba Allah nan zaka.
Ka kiyaye ni, ka kiyaye ni.
Hai, gudu zan.
Fa na ga alama sai an gargaje shi daga nan sannan zai.
Move my friend.
Asamu! Ka kiyaye ni, ka kiyaye.
Kai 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 kai.
Me yasa baka da hankali ne? Kai baka ga abin da ya mana ba ne? Ko baka taimakon da ya mana ba? Sarki, duk da na san cewar idan ka so ka ɓace, za ka ɓace.
Tuntuni, tuntuni, shi wannan da yake wani rawan kai, idan da na so wallahi ba za a ƙara sunan da ni ba, tuntuni na ɓace. Bat!
Kaga wannan taimakon da kai hukumar 'yan sanda, ina tabbatar maka za ka samu sassauci akan abin da za a yi.
Ni fa har yanzu ban yi da mutumin nan ba.
Eh?
Ban yi da shi ba har yanzu.
To wannan ƙoƙari da taimakon da ya hukumar 'yan sanda, kai da ka shekara 30 kana aikin nan baka yi ba. Barawo ƙwaya ɗaya gagare ka. Yau je mutanen da ya samu ka kama. Nonsense.
Da Allah sarki, da Allah ka yi haƙuri.
Ba komai.
Menene?
Addu'a nake.
Kana motsa baki, me yake faruwa?
Nace addu'a nake. Irin wa'annan suna
Amma addu'a ka rasa inda zaka yi sai a nan zaka yi mana addu'a?
To wa'annan mutanen suna cikin guru a addu'a, wa'annan za a addu'a.
To la'asar ma baka yi ba sai a nan, karkare na mana hankali. A ofisa.
Ko da dai kotu ta tabbatar da Audu manomi ya zalunci sarkin noma, tunda shaidun da ya gabatar sun tabbatar da haka a gaban wannan kotu, kuma shi bai Musa ba game da abin da ya gabatar na ƙarya. Don haka bayan ya biya shi dukiyarsa da ya handame, kuma zai biya shi naira miliyan 20 na ɓata masa suna da ya yi. Kuma za a miƙa kuɗin ga magadan sarkin noma saboda yanzu baya duniya. Kuma zai zaman gidan yari na shekara 5 saboda abin da ya aikata na game da sarkin noma. Su kuma shaidunsa da suka ba da shaida ƙarya, kowannensu zai zaman shekara 3 gidan yari ba tare da tara ba.
A taimake ni alƙali, yanzu ma a gidan yari nake. A taimake ni in cika a gidana, a yi haƙuri.
Shi kuma Haladu, duk da kayan da aka sata ko da dai an dawo da su, wa'anda kuma suka ɓata an biya. Bayan haka, wannan kotu ta yi duba kuma ta yafe musu domin ta kalli irin nadamar da suka yi, sai dai ina musu fata da su kori gaba a wannan laifuka kuma su zamanto mutane nagari.
Yes, sir. Sir, my mission was completed. So zan koma bakin boda inda na saba gwagwarmaya da fada da 'yan fashi da makami da masu dabashin crude oil da masu kidnapping da yadda duk wani mara gaskiya in ya zo muke san yadda za mu yi dagula hankalinsa. So da idan wani abu ya zo ya gagare ku kwa iya nema na.
Kai kan na gafara can. Sha-sha-sha wanda ma bai san irin aikin da yake ba. Tun da aka kawo ka, tun da ka zo nan, ka gaya min wani ƙoƙari da kai da wajen jajircewa da kai. Magana ake ta sarkin barayi. Sarkin barayin nan kuma shi ya kama kansa da kansa. Ba kai ka kama shi ba. Who are you? Har zaka ce wani wai in wani abu ya sami wai ai alatin naka.
Ranka ya daɗe, kai ne kake ganin wannan. Amma yanzu a headquarter ana nan ana organizing, ana haɗa gagarumin walima wacce za a yi min wanda gwamna da shugaban ƙasa ma zai je gurin ba in ba ya wasa ba. Ranka ya daɗe. A ba wani abun nan ba ne ranka ya daɗe ki ta a. And please, Allah ka gaishe mun da mahaifiyarka. Sannan ka ƙara gaya mata ina mata sannu. Amma fa idan kana son ka ƙara samun ci gaba, ka ɗaukaka, tauraro ka ta sake haskawa, obeha. What? Obeha.
Alhamdulillah dai kawai.
A Haladu.
Ina wuni baba?
Lafiya lau.
Nawa.
Ai ni na ga ina ciki na ga ana ta shiga da abinci kala-kala, har da yadin shadda. Kai Haladu, ai wannan hidima ta yi yawa.
Ha baba ba ai babu komai, ai babu komai, babu komai, ai akwai ne. Inda babu ai ba za a yi ba baba. Kuma yanzu wane ne nake da shi da zai ci dukiya na? Ai sai dai kuɗin tunda babu uwa babu uba.
Allah ya ji kan sarkin noma.
Amin.
Haka muka ringa tsinewa bawan Allah nan bai ci ba bai sha ba. Ka inna lillahi wa inna.
Ba komai ai ya wuce, komai ya wuce baba.
A'a Haladu, ai ba za a ce ba komai ba. Fatanmu Tsinuwan nan duk da muka yi wa sarkin noma, Ubangiji Allah ya tattara ta ya kai kabarin Audu manomi. Shine cikar burinmu.
Allah dai ya yafe musu duka dai baba. Allah ya yafe musu duka.
A'a, banda Audu. Talatu, kin faɗa masa saƙon nan? To, Aladu, abin da za a yi gobe ko jibi sai a yi a gama. To, ka gaida gida.
Na gode wa Allah, mijina a yanzu da zan aura ba ɓarawo ba ne, sarki ne a yanzu, amma fa ba na ɓarayi ba.
To, sarautar me kenan kika naɗa ni?
Sarautar birnin zuciyata.
To ai ko zan so ki haɗa min sarautar biyu. Ki haɗa min duk da sarauta ta ta baya ta sarkin ɓarayi. Saboda mai yiwa ta yi amfani.